Yadda manyan masu riƙe da muƙaman siyasa a Najeriya suka halarci wurin gudanar da jana'izar gwamnan jihar Ondo wanda ya mutu watanni da suka gabata. Kamar yadda kuke gani, a safiyar wannan rana ta Juma'a aka shirya gudanar da jana'izar gwamnan jihar Ondo, wato Rotimi Akeredolu, da ya mutu watanni 2 da suka gabata kenan. Inda kamar yadda kuke gani aka shirya gudanar da wannan jana'iza tasa a birnin jihar ta Ondo a safiyar wannan rana. Kuma wannan jana'iza ta samu halartar manya-manyan mutane da suka haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima da mabambantan gwamnoni kamar irin su gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu da kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, kamar yadda kuke gani. Inda aka gudanar da wannan jana'iza tasa kamar yadda tsarin gudanarwar ya tanada. Marigayi tsohon gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya rasu ne daidai lokacin da yake riƙe da kujerar gwamnan jihar tun a watan 12 na shekarar 2023 da ta gabata. Bayan rashin lafiya da ta kama shi kenan, wanda ta kai da har sai da aka fitar da shi zuwa ƙasar waje domin duba lafiyar tasa. Wanda kuma bayan ya rasu a cikin watan 12 na shekarar 2023 da ta gabata, aka dawo da shi gida Najeriya, inda kuma a wannan rana ta Juma'a ake gudanar da wannan jana'iza tasa kamar yadda kuke gani. Bayan mutuwar tasa da yake da wuya tun a watan Disamba, aka mika kujerar iko ga mataimakinsa, wato Loki, a wannan jiha. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.